Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Bonono, wallafar na Allah Ado Anas. Idan dai ba ku manta ba, Alhaji Usman ya tafi gaida mahaifiyar Ahmad, har ma suka gane junansu. Alhaji Usman cikin mamaki ya ce, "Halima." Ta ce, "Yaya?" Ya ce, "La haula wala quwwata. Halima, ke ce nake gani a yanzu, ba mafarki nake ba?" "Babu mafarki, Allah ya kaddara za mu sake kallon fuskokin juna," in ji Halima. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na yanke tsammanin tsinkaye da ke a raye. Allah mai yadda ya so." Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Alhaji Usman yana zaune a gari guda da ‘yar uwarsa, jinin jikinsa, a bakkaunarsa, amma rashin sani ya fi dare duhu. "Haba Halima, me yasa kika ƙaurace wa ɗan uwanki da danginki kina dare kuma kika kasa biɗarsu?" Da irin ƙarfin hala Alhaji Usman bai iya tare hawayen da suke fita daga idanunsa ba. Wannan ya zama tamkar ranar rabuwarsu ta ƙarshe lokacin da zai tafi karatu. Tuni ya haƙura ya fawala Ubangiji komai, domin ba shi da shakku akan cewa ba ta numfashi. Yana ganin da tana numfashi ba makawa za ta neme shi. Lokacin da abubuwa suka dinga faruwa yaya, kana can wata duniya. Haka kuma akwai nauyi idanuwa na su arba da naka, na yi abin da nake tunani ba za ka yafe min ba. Allah dai ya ji kan umma da baba. Hawaye kamar an gizo su, halin da fuskarta ta bayyana dole ta baiwa mai kallo tausayi. Wannan labari ne wanda tuno shi kurum kan sa ta a wani hali ba zayyana shi da harshenta ba. Alhaji Usman yana da cikakken bayani, don haka ya fahimci ɗacin da take ji a yanzu. Ba buƙatar sanar da mai sauraro irin farin cikin da Ahmad da Sadiya suka samu kansa a ciki. Allah mai iko, dukkansu tushensu guda, kuma suna karatu a aji guda tsawon lokaci. Shekarar da ya maimaita aji ta zama alheri daga wajen mahalicci. Lalle da halin da ɗan adam ya samu kansa a ciki, to ya addu'ar alheri daga haka. "Haba Halima, na yarda da kaddara. Ha Salima, duk abin da ya faru babu laifinki a ciki. Ki sani fa babu wani bawa da zai kauce wa littafin kudura." Alhaji Usman ya juya ga Ahmad, "Ashe kai ɗana ne ban sani ba. Ko da yake tun haɗuwar fari yadda na ji a zuciyata na san da walakin, sai dai ba zan iya fitar da komai ba. Amma yanzu na wanye da hikimar Ubangiji." Ya kalli Halima. "A wannan zamani bayan ke abu ne mai wahala a samu wata mace da za ta iya baiwa ɗa namiji irin wannan tarbiyya ba tare da mahaifinsa ba. Allah ya muku albarka baki ɗaya." Suka amsa amin. Lokacin da Alhaji Usman da Halima ke sambatun haɗuwa, yanayin da Ahmad ya samu kansa a ciki, aljanna ce kurin gaba da haka. Biyayya ga umarnin mahaifiyarsa ta yi rana, da ya bujire ba zai kai ga wannan matsayi da sauyi ba. Ko ba wani abu, Sadiya yanzu ta fi masa dukkan abin da yake a doron ƙasa na ƙyale-ƙyalen duniya. Burbuɗin fargaba da tsoro suka yi ƙaura da gare shi, fata da farin ciki, walwala, nishaɗi da jin daɗi suka mai gurbin. Ga Halima samu ya kawar da rashi, a yau mutuwa ta rasa sukuni, talauci ya narke ya bi iska. Maraba da sabuwar rayuwa gabi da arziki. Godiya ga uwar da ta jure wahala da kuncin rayuwa, ta kawar da zalunci, ha'inci da lalaci daga zuciyar ɗanta, ya zama silar cimma burin rayuwa. Sadiya laƙabin suna ne na mahaifiyarsa, amma bai taɓa kawo ta nasaba ba. Sun zauna cikin lalube da rashin sani. Dare ɗaya Allah ka yi bature, daƙiƙa guda rayuwa ta yi juyin waina. Baƙi ya zama fari, duhu ya baiwa haske waje. Zuciyar Ahmad ta sake waiwaye ga abin da ya gabata. Tabbas da ya ha'inci Alhaji Usman ko ya ƙi maida masa da kuɗinsa, dukkan waɗannan ni'imomi yake gujewa. Hakanan da ya karɓi tukuicin da aka ware, kunya ba za ta bar shi sake komawa ba. Ba kuma zai jajirce kan neman na kansa ta yadda zai yi sha'awar ɗabi'arsa ba, balle a kai ga wannan matsayi. A wannan karo ko dai bai taɓa shakku ba, Ahmad ya samu tabbaci na halaccin haihuwarsa. Sai dai wannan bai sa shi takaicin rashin sanin mahaifin nasa ko halin da yake ciki ba. A baya babu buƙatar sanin hakan, amma dalilin Ahmad, Alhaji Usman ya alƙawarin lalibansa. Zai bi diddigi tun daga tushe. Halima ba ta so, amma dole ta haƙura domin biyayya ga ɗan uwanta, umarnin shari'a. Mai yiwuwa ne yanzu ya nadama, ko ba komai kyan ɗaya gaji gidan ubansa, komai lalacewarsa kuwa. Sunansa kurin babu abin da yake ƙara Halima sai nadama daga abin da ya gabata. Tsohon mijinta dabba yake kyansa yanka ba domin ci ba sai don azuwar. Da tana da iko da kuma zuciyar musulunci, duk ranar da ta yi arba da shi sai buzunsa. Wannan rana za ta zama ta ɗaukar fansa.
Fansa daga cin mutunci, wulakanci da kuma wata bakin ciki da ya kunna a rayuwarta. Suka yi shekaru tare da ita suna ci babu ƙaƙƙautawa. Tuni ta dangana daga abin da ta rasa a baya akan ba za ta maishe shi ba. Amma a yau ko a mafarki ba ta zaton sake ido huɗu da ɗan uwanta tilo ba. Baya ta dawo mata sabuwa. Murmushi yawan za a fuska, idanuwanta suka yi haske. Duk da wannan tabo yana nan bai gushe ba. Daga wannan rana ita da ɗanta suka yi sallama da zaman wahala wanda yake tattare da kunci da matsi game da rashin sake. Sabuwar daula ta buɗe musu hannu da shimfiɗa ta kayan alfarma. Abinci da abin sha sai wanda ransa yake so. Jiya mai daɗi ta dawo gare ta da ɗanta Ahmad. Idan za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere, domin baka san wanda zai faɗa ba. Alhaji Kabiru da Alhaji Mai Kanti game da aboki kuma yaransu ta nemo, tun suna ƙanana suka addabi mutanen unguwa da gari daga irin alfashar da suke tafkawa game da wanzar da mummunar ɗabi'a tsakanin al'umma, har suka girma ba su yi nadama ba. Hakanan babu yi wa juna nasiha akan kyakkyawan aiki. Sannan a hankali suka shagala. Iblis ya musu huɗubar da yake yi ga waɗanda suka yi nisa a tafiya irin tasa, ya sanya sunayensu cikin mataimaka wajen ɓatar da al'ummar manzo. Kira ya gaza isa gare su, suka mula cikin musanya wa juna mummunan aiki cikin wayo da hikima. Babu tsoron Allah ɓarnarsu, sun yi hikimar tsare 'ya'ya da matayensu daga faɗa cikin irin saƙar da suke kitsawa. Amma babu nasara a cikin nasu wayan, domin ba su riƙe amanar juna ba. Jagoransu Iblis ya yi musu ƙwangi a wannan damar. Ba yiwuwa a shuka sharri a tsammaci girbin alheri. Abin da aka binne shi yake zanganniya har a yanka a ci gumin aiki. Samira ta yi nisa wajen biyan bukatun zuciyarta da ta nemo aboki kuma yaron mahaifinta wanda aka danka amanarta. Bayan ɗan uwanta da suka fito ciki guda, Tanimu yana hangen Alhaji Kabiru sakare mara wayo. Ya ajiye kyakkyawan mace mai jini a jika da cikakken ƙoshi, amma ba ta samun kulawarsa. Don haka ya zaɓi ya shafa idanunsa shuni a shiga haramtacciyar gayaunar da aka kiranye shi zuwa gare ta, domin zartar da irin hukuncin da zuciyarsa ta ayyana masa tare da yaudarar ɗiyarsu. Adnan ɗan gata ne, abin da ake gudu shine barinsa cikin buƙatar da za ta sanya shi faɗuwa mummunar ɗabi'a. Lamarin ya zama ba cinya ba ƙafar baya. A yanzu babu abin da ya soyi ga zuciyarsa kamar taba Iblis, sholusho da kafso. Mata ba sa gabansa kamar shaye-shaye, duk da ƙwarewarsa wajen yi musu bauta. Amma ya ci gaba da mu'amala da ƙanwarsa idan dama ta samu. Ita kwa Samira ko a baya ta yi duk wata hikima domin sanya Ahmad a layi irin nata. Tafarkin ɓata da shagala saɓa koyarwa addini da al'ada. Amma duk ruwan da ake yi babu wanda ya gagari ƙasa shanyewa. Ta yi ƙoƙarin yaudara ta yin gayyata da bayyana ɓangaren jiki mai jan hankalin maza. Ta yi shuni da abin duniya, haka shagwaɓa da lallami, ga kuma nuna alamun so na gaskiya da nuna maraicewa. Amma duk babu nasara. Kuɗi ba matsala ne a gare ta ba, don haka ba a yaudarar ta sai abin da ta ƙawata a kanta. Don haka ta yi wa maza hidima maimakon ita a mata. Tanimu bai taɓa sanin cewa akwai wata alaƙa tsakanin Alhaji Kabiru da matarsa ba, domin babu wata alama wadda za ta iya kaiwa ga zargi. Hakanan ya haramta mata shiga mu'amala da gidan saboda sanin halin ubangidan nasa, wanda shi kuma bai taɓa nuna buƙata hakan ba. Sai dai kash, kifi na ganin kamar koma. Ba shi da masaniyar yawan tafiye-tafiye wajen jiha da ake sanya shi, musamman ƙarshen sati inda yakan yi kwana ɗaya ko biyu. Abin da yake samu ya tsone masa idanu. Dukkan ginin da Tanimu yake na sharri shine ya girma ya zama larai har ya aure ka cikin gidansa. Dalilin 'ya'yan da ya kashe ta hanyar zubar da ciki, matar da ya aura ba za ta taɓa haihuwa ba. Dukkan 'ya'yan Alhaji Mai Kanti matsi irin nasa ya sanya musu kwaɗayi, wanda a dalilinsa suka samu kansa a hali na lalacewa da faɗawa tarkon duniya. Duk da cewa ko ta yi ba a yi kafin a zo ga magana aure, kullum maza har layi suke a ƙofar gidansa tamkar kasuwa. Wannan ya sauke, wani ya ɗauka, shi kuma duk da cewa baya so, ba a bashi ikon tsawatarwa ba. Duk wani saurayi da zai zo ga 'ya'yansa dan a watse ne. Ya haramta musu shiga makarantar gaba da firamare don kaucewa hakan, amma gudun bai kai ga tsira ba. Malam Umar attajiri ne kuma masanin ilimi na addini. Ya kasance mutum mai tsanani da tsantseni akan abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'ya. Yakan yi tsayin daka domin tabbatar da ɗabi'arsu bata kaucewa koyarwar addini da al'ada ba. San ɗiya bai taɓa hana shi ɗaukar matakin horo ba yayin da alamar fanɗarewa ta bujuro.
Don haka ko sunansa aka ambata za su shiga taitayensu. Yara suka kasance masu biyayya, abin da ya ce shi za su aikata. Wanda ko ya hana da kara ba su taɓa shi ko kallo daga nesa. Don haka abu ne mai wahala ɓacin rai ya shiga tsakanin iyayen da 'ya'yansu. Duk da wannan baya son ko da jin zancen makarantar boko. A fahimtar su ana koya yara kafirci da bijirewa abin da aka gada aka kuma tashi ciki. Hankalinsu bai kwanta da ilimin nasara ba. Mafi akasarin waɗanda suke zuwa neman ilimin zamani 'ya'yan sarakuna ne da waɗanda suke da alaƙa da su. Saboda irin wannan ra'ayi ko fahimta. Hakan ko baya rasa nasaba da ƙoƙarin baiwa sauran al'umma ƙarfin gwiwa. A ƙauyuka akan ɓoye 'ya'ya a rumbu ko a kai su wani gari daban, gudun sanya su a darasin da zai koya tawaye ga addini ko al'ada da kuma riƙo da kafirci. Domin tabbatar da wadatuwar ilimin aka yi hikima ta saka manhajar ilimin zamani a makarantun Islamiyya. Wannan ya taimaka wajen yaɗawa da sauƙaƙa samar da shi ga mafi yawan al'umma. Wannan ya zama silar koya yaran da ba su samu shiga makarantar boko ba karatu da rubutu a haruffan nasara. Wani lokaci ma da abin da ba a rasa ba na harshensa, bayan darussa da suke ɗauka na Alƙur'ani, hadisi, fiƙihu da sauran littattafai. Bisa wannan dalili Halima da bata shiga makarantar boko ba ta samu wani abu daga ilimin nasara a Islamiyya. Saboda ƙwazonta kuwa, idan tana turanci mai sauraro zai ɗauka ta kai matsayin gaba da firamare. Larabci kuwa kamar da shi aka haife ta. Hakan ya sa ta daɗa shiga zukatan iyayenta, kullum suke alfahari da addu'a ga 'ya'yansu. Ba dan Malam Umar yana so ba ya sa Shehu a makarantar da yake jini da adawa da ita. Sai dalilin matsawa da hakimi daga kyakkyawar fahimtar da ke tsakaninsu. Wannan kuma bai sa hankalinsa ya kwanta ba. A kullum Shehu ya dawo daga makaranta sai ya tambaye shi dukkan darussan da ya ɗauka. Da sannan ya samu nutsuwa akan babu wata alama ta juyar da akalar ɗansa zuwa wani addini saɓanin musulunci. Hakanan kowace rana ya zauna da 'ya'yansa, Malam Umaru yakan yi musu huɗuba akan muhimmancin kasancewa mutanen kirki. Ya nemi musu bishara da sakamakon kyakkyawan aiki, ya kuma tsoratar daga azabar wuta da tawayar duniya. Kafin wani lokaci Shehu da Halima suka sauke Alkur'ani, mahaifinsu ya shirya musu goma ta arziki tare da shirin addu'a ta musamman domin nema musu albarka, buɗi da fatan alheri a duk abin da suka sanya a gaba, da tsari daga sharrin masu hasada. Ladabi da biyayya ga na gaba, kimanta abokai, dangi da 'yan uwa, tausaya marasa galihu, kamun kai da rashin son tashin hankali, nutsuwa, ƙoƙarin neman ilimi da rashin son zuciya ko kwaɗayi sun kawo musu ƙauna da farin jini daga mutanen gari, musamman 'yan unguwa. Suka zama ababen bege da buga misali ga sauran yara. Kamar kowanne aiki na alheri suna gamuwa da ƙyashi, hantara, hassada da zinɗe daga wani ɓangaren, musamman yara 'yan uwansu. Sai dai sara da sassaƙa ba sa hana ganji toho. Dukiya da matsayin mahaifinsu ko kaɗan bai shiga kansu ba, balle su kai ga wulaƙanta mutane. Ba sa nuna bambanci tsakaninsu da 'ya'yan dangi kamar yadda iyayensu suka horar da su. Duk abin da ya shiga hannunsu na daga kuɗi a kyauta da sadaka yake tafiya, domin ba za a same su da wata buƙata ta kuɗi ba. Abokan arziki kan yi musu alheri wanda duk da cewa ba sa son karɓa sai akan tilas da rashin yadda za su yi. Ko da ta yin ruwa aka yi musu ba wai kyauta ba kawai, sukan sanar da iyayensu, amma aikin sharri ko kaɗan idan suka ji ko gani nan suke bari. Bayan da Shehu ya kammala karatun sakandare, jarrabawarsa ta kyau matuƙa har gwamnati ta ba shi tallafi domin samun digiri na farko a ƙasar Turai tsawon shekaru 4. Sai da aka yi fama da Malam Umaru kafin ya amince da rabuwa da ɗansa namiji tilo har tsawon lokaci. Duk da haka ya jaddada gargaɗi ga Shehu da addi inda yake kada ruɗin duniya ya shagalar da shi. Lalle ya tsaya riƙe addininsa kuma a kowane hali yake ya mayar da lamarinsa ga Ubangiji. Ya rage kwana guda Shehu zai tashi ya kira Halima domin su yi ban kwana ya kuma rarrashe ta saboda hasashen halin da za ta iya shiga a bayansa. Ya jaddada mata cewa zai tafi na wani ɗan lokaci ne, idan ya kammala karatu gida zai dawo. Kuma a matsayinsa na namiji dole ne karo da irin wannan ƙalubalen a rayuwa ita ce hanyar bi domin zama cikakken mutum har ya nasara kamar mahaifinsu. Ya kawo hankici ya bata domin ta share hawayen da yake kwaranya daga idanunta yayin da yake mata wannan jawabi. Ya ci gaba, Halima, ina so ki min alƙawarin abu huɗu, ko za ki iya? Da abin da kace yaya, muddin ka san bai fi ƙarfi na ba, ta faɗa cikin shekshekar kuka. Shehu ya ce za ki iya ƙanwata.
Akwai alamar damuwa a tare da shi, amma yana ta maza domin kada ya dagula yanayin da take ciki. Ka faɗa in Allah da na yi maka alƙawari. Na farko, Shehu ya fara zayyanawa. Kimin alƙawarin ba za ki aikata duk wani abu da zai ɓata su babarai ba har sai na damar tafiyata. Na biyu, ki ci gaba da tsare mutuncinki har ki aure idan lokacin ya zo, kamar yadda na san za ki iya. Na uku, idan Allah ya kawo aure bayan bana nan, ki tabbatar kin fitar da miji mai cikakken siffa wanda kuma zai samu marhaban daga wajen mahaifanmu. Na huɗu, a nan ya ɗan dakata yana ƙoƙarin matse ruwan da yake haƙilan fita daga idanunsa domin kada ta gani. Har ta fara nuna damuwa da shirin nasa, sannan ya furta. Idan har Allah bai kaddara za mu sake ganin idanun juna ba, ki mun alƙawarin ba za ki manta da ni ba, kuma idan dama ta samu za ki aiwatar da wani abu da zai sa a tuna da ni har a riƙe min addu'a. Ƙoƙarin na tare hawayen ya gaza, don haka dukkaninsu suka fashe da kuka. Haba yaya, ka bar ambaton mutuwa, ta faɗa cikin damuwa. Ki sani duk mai rai mamaci ne, ko ba jima ko ba daɗe dole mu ɗanɗane ta. Kamar ta sa hannu ta toshe bakinsa kada wannan lafazi ya fita. Halima ba ta da zaɓi, amma ta san daga wannan karo rayuwarta za ta sauya, sama za ta dawo ƙasa, abubuwa da dama sai dai kakabin faruwarsa a baya. Cuta da tafiya duka ba mutuwa ne ba, amma tashi ko dawowa sai dace. Yanzu babu wanda za ta dafa abincin da za ta san yana kewa ta rufe a kwano tana tsumayen dawowarsa. Da ya shigo ta ce canka ko saurayi a lokacin Halima ba ta taɓa yi ba. Da haka tafiya Ahmad kamar an raba ta da lakar da ke jikinta ne, ko a ɗauke gwangwani abin da yake ɗauke da shi. Shaƙuwarsu ba za ta misaltu ga mai sauraro ba. A ranar tafiya Halima ta yi kuka har kamanninta sun canja. Idanuwanta suka zazzago, ta zubar da hawaye kamar ruwa. Duk yadda sha'awar zuwa karatun ke wa Shehu shawagi a baya, ya kusa bijirewa saboda ganin halin da 'yar uwarsa ta samu kanta. Ba ƙaramin ƙoƙari aka yi ba kafin Shehu ya ɗora ƙafarsa ga matattakalar jirgi. Baƙin cikin rabuwa a zuciyar iyayensu ya tsananta, tsoro da fargaba ya mamaye su na rashin sanin tabbas game da yanayin da ɗansu zai samu kansa a wajen da ba shi da kowa sai Allah. Suka fawwala al'amarinsa ga Ubangiji kamar yadda suka saba, wanda kuma suke da tabbacin zai kare musu shi. Wannan al'amari ya tayar da hankalin Shehu matuƙa. Duk waɗanda suka bi komai muhimmanci a rayuwarsa suna hawaye saboda baƙin cikin rabuwa. Shin me zai sa su amince da tafiyar in har za ta sa su a wannan hali? Shi dai a rayuwarsa ba zai so aikata wani aiki ba sai wanda ya musu daɗi. Ba shi da nadamar rasa duk wani abu da suka nuna adawa, duk irin san da yake wa abin. In haka ne kuwa, lalle wannan zai zama ƙaimi da kuma ƙalubale gare shi. Zai yi ƙoƙarin faranta musu, ya sauya wannan baƙin ciki ya zama fari, kuka ya komo dariya. Shekaru 4 a wata duniya nesa da inda ruhin masu ƙaunarsa yake, amma ya tabbata a zuci suna tare da juna. Sai rashin yin ido huɗu ya rage wa hakan armashi. Ido zai tsinkaye abin da baki ya ɓoye ko ya gaza fasaltawa. Yanzu babu wadda za ta fito a guje domin tarye yayin da kunnuwanta suka jiyo takun kafarsa. Babu mai zaunar da shi domin bin diddigin abin da aka koya masa a makaranta. Babu kira domin nasiha game da zaman duniya da muhimmancin riko da igiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Zai rabu da ‘yar uwar da ba ta sabo da rashin ganin ɗan uwanta, wadda fita ɗari hankalinta ba a kwanciya sai ta gan shi. Ba zai zo ya tarar da kwano da rufi ba wanda ya tabbata yana jiransa wani ƙoƙari daga ‘yar uwarsa. Babu tozali da dariyarta wadda takan kanne idanu ta bayyana kaɗan daga haƙoranta. Sai hawaye malala ga kumatunsa da ya juyo domin ɗaga masa hannun adabo. Daga wannan lokaci duniyarsu ta sauya, musamman Halima wadda farin ciki da walwala suka yi mata tawaye, baƙin ciki ya samu gurbi. Shehu shine wanda take son gani kullum, shi takan tambayi mahaifiyarta ina ya tafi a duk lokacin da ba na karatu ba. Daga yau wannan tambaya ba ta da muhalli. Kullum tana cikin tagumi da tunane-tunane a bar tausayi ga wanda duk ya santa. Har iyayen suka samu damuwa da tsoron kada ta cutu. Suka dawwama wajen yi mata addu'a Allah ya yi mata wannan ɓacin rai. Tafiya ba mutuwa ba, amma ta yanke zumunci. Halima tana ganin ba za ta sake haɗa idanu da ɗan uwanta ɗaya ƙwal ba. Abinci ya rasa ɗanɗano ga Halima kamar yadda dariya ta rasa ma'ana. Cikin lokaci ƙanƙani ta rame kamar tsumagiya, wanda ya jima bai ganta ba zai ɗauka ta yi shekaru a gadon asibiti. Rayuwar duniya ta zama babu wani amfani a cikinta ko sha'awa da ɗaukar hankali.
Idan ta dafa abinci takan sa shi a gaba tana kallo tamkar mai laliban wani abu. Babu wanda za ta tambaya ta ji ko ya yi daɗi ko ta masa gorin iya girki har a kai ga kwalele. Ta samu kanta a wani yanayi tamkar wadda ta shiga halwa. Wasiƙar Shehu ta farko ta zama kamar magani ga marar lafiya wanda ko bai warke ba zai ji daɗi a zuciya. Sannan a hankali addu'a da iyayen suke mata da kuma tuni da nasihar da Shehu ya bar mata game da su na kada ta yadda ransu ya ɓaci suka fara maido da ita zuwa ga wani hurumi na abin da ta watsa a baya. Ta samu 'yar walwala har ake taɗi kaɗan da ita. Hakan kuma bai sa damuwar gushewa daga fuskarta ba. Sai dai ba gare ta kaɗai ba, baki ɗayan gidan sai ya zama babu sukuni irin na baya. Tamkar Shehu ne ginshiƙin da al'amuransu suka zama kwatankwacin masu makoki. A cikin wannan yanayi Malam Umaru ya buƙaci 'yarsa da ta fitar da miji, zamani ko kaɗan ba zai jira ta ba. Shekarunta a yanzu kimanin 16, ana ganin kada lokaci ya ƙure mata. A nan wani abin mamaki ya faru wanda kuma ya ɗaure kan duk wanda ya santa, iyayenta da kuma saɓawa tarbiyyar da ta tashi a kanta. Akwai wani saurayi lalatacce wanda ya addabi al'umma, ba kuma ya ganin kan kowa da gashi saboda izgilanci, fasikanci da fankama. Halima tana da labarinsa, don haka ta ƙi jininsa babu misali, musamman saboda irin rashin arzikin da yake tafkawa tare da abokansa. Dama Hausawa sun ce idan kana son sanin halin mutum ka dubi abokansa. Haka ya tabbata ga waɗannan samari, ɗabi'a su guda. Wannan saurayi ya bi duk hanyar da zai iya domin yaudara Halima ta faɗa mugun tarkonsa, hakan ya ci tura. Babu wani ruɗi ko jan hankalin da bai yi ba, amma bata san ma akwai shi ba. Babban burinsa shine ɓata rayuwarta domin biyan buƙatar zuciyarsa. A lokacin da aka waye gari ta bayyana shi a wanda za ta aura, abin ya dagula lissafin kowa, ya kuma hargitsa tunanin mahaifanta. Mahasada kuwa aka samu na yi gulma, munafunci da zunɗe ya kaka gida al'amuransu. Babu babban tashin hankali ga iyayenta fiye da lokacin da suka nemi ta canja ra'ayi, amma ta ƙi ƙasa-ƙasa. Ta yanke martani ga wasiƙun ɗan uwanta Shehu kama a mafarki. Mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi. Halima ko ƙawa ba za ta bai wa shawara auren irin wannan saurayi ba. Aka rasa gane bakin zare daga musabbabin wannan sauyi da ya sauka a kanta dare guda. Da mahaifiyarta ta yi ƙoƙarin juyo da akalarta daga abin da take ƙoƙarin afkawa na auren Kabiru, Halima ta ce mai ginda ya shinge sai mutuwa. Ma sauraron mu anan za mu sa aya a cikin wannan shiri. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Bonono, wallafar na Allah Ado Anas. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto muku nake muku sallama, ku huta lafiya.